Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da kuka sani, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Idan wannan ne karan farko da kuka ga wannan tasha, to muna fatan za a yi mana subscribe kuma a yi mana share domin samun sharhi akan manyan labarai da zarar mun wallafa su. Yau za mu kalli batun nan da yake ta ci gaba da ɗaukar hazo kuma yake ta karaɗe kafafen sada zumunta, batun bankaɗar nan da shahararren jarumin wasan Hausa Adam A. Zango ya yi dangane da wasu jarumai da ya kama sunayensu har ya magana akan cewar ba sa tafiya da shi ko sun manta da irin alkhairin da ya musu a lokacin da ya gabata. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku sharhi akan yadda waɗannan kalamai nashi suka yamutsa hazo kuma ake ta cece kuce a kansu, da kuma yadda wasu daga cikin jaruman da ya magana a kansu suka fito suka riƙa mayar da martani kuma nuna kyakkyawar alaƙar su da kuma ba shi haƙuri da suka riƙa yi. To amma har yanzu akwai wasu jarumai da ba a ji ɗuriyarsu ba, ba a ji martanin da suka mayar kan bidiyon da shi Adam A. Zango ya wallafa ba. A tare da ni akwai mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma yana bibiyar wannan batu na bidiyon da Adam A. Zango ya wallafa da kuma jaruman da ya kama sunayensu da kuma irin waɗanda kawo yanzu suka fito suka mai da martani da kuma waɗanda har yanzu ba su ce komai ba. A wannan lokaci nake gabatar muku da shi wannan mai shari'a kan harkokin yau da kullum. A wannan lokaci nake gabatar muku da mai shari'a kan harkokin yau da kullum wanda da shi ne za mu kalli wannan batu na bidiyon da Adam A. Zango ya wallafa da kuma ƙin mai da martani da wasu daga cikin jarumai suka yi.
To masu bibiyar wannan shafi, barkamu da wannan lokaci da sake kasancewa tare da mu.
To a jarumai sun fito suna ta mai da martani kamar irin su Tijjani Asase da su Ali Jita da makamantansu. Amma har kawo yanzu akwai wani babban jarumi da ake ganin yayi gum da bakinsa bai ce komai ba, shine Sadiq Sani Sadiq, wanda kuma a cikin bidiyon da shi Adam A. Zango ya wallafa ya kama sunan Sadiq Sani Sadiq karara a cikin mutanen da ya ce ya taimaka musu a lokacin baya. Shin a tunaninka me yasa har kawo wannan lokaci Sadiq Sani Sadiq bai ce komai ba akan bidiyon da Adam A. Zango ya wallafa?
To idan muka duba waɗannan kalamai da shi Adam A. Zango ya yi, dama kuma mun yi hasashen cewar dama dole akwai martani zai biyo baya. Kuma waɗansu daga ciki sun yi, amma dai musamman shi Sadiq Sani Sadiq ɗin, abin da yawanci masu fashin baki za su kalla shi ne shi a matsayinsa a yanzu idan ka kalla watakila saboda shirin fim ɗin Labari Na, kamar yana ɗaya daga cikin manya-manyan taurari ko kuma aktoci da za a iya cewa rawarsu take haskawa musamman a wannan lokaci. Yawanci a iya dangantawa watakila da wannan yanayi, kuma duk wanda ya san Adam A. Zango a wancan lokacin ya san shi da Sadiq Sani Sadiq. A wasu shirye-shirye da ya baya da wasu interview da ya, za ka ji lokacin da yake bayyana irin gudunmawa da ya samu daga waɗansu manya-manyan jarumai, kuma musamman shi Adam A. Zangon. Dole ne kuma a kalli abin ta fuskar cewar watakila wannan shurar da yi shi ne ya sa. Waɗansu kuma a daidai lokacin da sukan ji irin waɗannan bayanan, abin yakan zo ko ba daɗi haka, tunda kaga ba wanda ya sani a cikin jaruman da suka fito suka bayyana, akwai waɗanda suke cewa sun tattara faɗa, wasu kuma suna miƙa laifin ga shi Adam A. Zangon na cewar shi ne ya nuna baya tare da su, su kuma suka kauce. To amma dai shi har yanzu Sadiq Sani Sadiq na ya kaga tunda bai fito ya ce wani abu ba, sai dai watakila hasashen abu biyu, ko dai ya zamanto cewar yanda suka zauna da shi yana tsoron cewa ya bayyana irin alherin da ya samu daga wajen Adam A. Zango, ko kuma ya zamto cewar ya ƙi bayyanawar ne watakila saboda idan ya bayyana za ta yi zafi. Kamar yadda na faɗa ma kuma, tunda tauraruwarsu ita ke haskawa yanzu, bayanan nasa zai iya fitowa da saɓanin wani abu wanda zai iya kawo disashewa.
To amma baka ganin kamar wasu za su kalli shirin da shi Sadiq Sani Sadiq ya yi kamar ya yi halin ko in kula kenan, irin kamar da shi Adam A. Zango ya ce kamar an yaudare shi, an ci amanar shi ta ɓangaren yadda ba a kare mutunci shi da sauransu? To kamar ayyatuwa shi Sadiq Sani Sadiq shirin da ya yi da ya yarda da abin da Adam A. Zangon ya faɗa ko kuwa?
Ba za a ce haka ba. Ba za a ce haka ba, saboda yawanci su kansu abokanansa waɗanda ya bayyana sunansu, duk wanda zai fito a jawabinsa na farko sai kaji ya fara da magana cewar an yi, an yi, an ce an kira shi kai ya magana, amma dai ya ji cewar gaskiya wannan abin ya kamata ya ce, musamman jaruman da suka fito, Fati Nijar, Ali Isa Jita, Tijjani Asase da sauran waɗanda ya bayyana sunansu. Duk a bidiyon su duk wanda ya gani zai ga lokacin da suke cewa an ce da kasi magana, amma dai suka ga dole ya kamata su yi ba don wani abu ba. To shi kansa wato shi Sadiq Sani Sadiq ɗin, ba za a ce cewar ba din ya yadda ba ne, amma sai dai kamar yadda na gaya ma ɗayan biyun nan ne, amma dai ya san bidiyon, ya kuma kamata a ce ya yi maganar amma bai ba. Ko dai wannan dalilin na ganin cewa tauraruwarsa na haskawa yanzu Teburinsa na kan dawo shi ke haskawa, bai yi maganar ba, ko kuma yana tsoron abin da zai faɗa zai yi zafi, ba zai yi kyau ba. Kuma musamman a daidai wannan lokaci an yi interview da shi da yawa, kaga ai ko yanzu ma ana yaɗa tsohuwar interview da suka yi daga Gabon, kuma wadda take nuna cewar yana cewa wata interview da yake cewa shi ba shi da ubangida, kuma ga wannan abin ya zo ya faru, shi Adam A Zango ya bayyana sunansa. Kaga wani abu ne na cin karo wanda dole sai ya nutsi yanzu kafin ya zo ya bayyana wani bayani.
To idan aka tafi a haka, wasu sun fito sun ba wa Adam A Zango haƙuri, wasu kuma sun yabe shi cewa mutumin kirki ne da makamantansu. Idan har shi Sadiq Sani Sadiq bai ce komai ba, ya kake kallon alaƙar shi za ta ci gaba da gudana da Adam A Zango?
To, kusan in ce ni ina ganin cewa za su ci gaba da zama lafiya lau, musamman la'akari da waɗancan aktoci da suka fito suka yi bayani. Kuma shi ma an ka lura, Adam A Zango ya fito ya sake sabon bidiyo, ya ce ya fahimci kuskurensa, har ma yake ganin ya fito da wata matsaya cewar maganar da ake yanzu, shi fa ya ce duk wanda zai yi alaka da shi to sai dai su yi alaka ta yarjejeniya, su yi aiki based on contracts, amma ya daina taimako. Wani ba zai zo ya jingina da shi bai daga darajarsa, sai dai yanzu duk abin da za a bi tsari irin na kasuwanci da yarjejeniya a cimma abin da za a cimma. To kaga a iya cewa ya riga ma shi ya yanke hukuncin abin da zai faru. To bana jin cewar wani abu zai faru, watakila in dai ba wani bayani ne kuma ya sake fitowa nan gaba ba wanda yake ya saba da wannan bayanin da aka yi.
To muna godiya ƙwarai da gaske, babban mai shari'a kan harkokin yau da kullum, da muka tattauna akan wannan dambarwa tsakanin Adam A Zango da sauran jaruman Kannywood, musamman ma Sadiq Sani Sadiq, wanda har yanzu bai fito ya ce komai ba dangane da bidiyon da Adam A Zango ya wallafa kuma ya kama sunayen jarumai, ciki kuwa har da Sadiq Sani Sadiq a matsayin waɗanda ya taimaka a lokacin baya. Sai dai kuma har yanzu shi Sadiq Sani Sadiq ɗin bai mai da martanin cewar ya amince yana daga cikin waɗanda Adam A Zango ya taimaka, ko kuma ya musanta cewar shi baya daga cikin wanda Adam A Zango ya taimaka a lokacin baya ba. Idan kun ci gaba da bibiyar wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da muke kawo muku daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta a yi mana subscribe da kuma share na irin abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai ba ku damar samun su da zarar mun wallafa.